To, assalamu alaikum 'yar uwa, ga sirrin garkuwar mace. Sirrin garkuwar mace abubuwa ne guda biyu, da jigida ta garkuwar mace da kuma ainifin maganin. Wato shi wannan sirrin mai suna garkuwar mace sirri ne wanda ake samun daraja wurin namiji. Matuƙar zai kasance tare da ke, to dole zai kasance cikin gamsuwa, cikin farin ciki, kuma dole zai martaba ki, zai ringa miki kyautuka, zai ringa taimaka miki, zai ringa miki duk abin da yake so. Ba ke bayan Allah ya so ya yarda, ko iyayenki sai ya darajanta sakamakon samun gamsuwa da farin cikin da yake yi a tattare da ke. Shi wannan ainihin mamma inda ya kai shu'umi, ko namiji yake fama da ƙanƙancewar gaba, in yana shafa shi gaban shi zai fita. Balantana ke mace, in kina mu'amala da shi, matuƙar kika yi matsi da shi namiji ya yi mu'amala da ke. To fa 'yar uwa, yanda kika san irin an samu buloluwa, an ɗau injiniyoyi sun yi ƙatuwar gina, an kafa fada a zuciyar shi, an miki ƙaton gini. Saboda gaskiya wannan sirrin na garkuwar mace tsakanin da Allah yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar daraja. In dai mace na amfani da su, ko jigidar kawai kina iya amfani da ita, ko man ko ki haɗa. Saboda wannan sirri ne mai kyau, sirrin da ke saya wa mata daraja da martaba a wurin mazajensu. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. Sai an gwada akan san na ƙwarai.